Daban, amma ba su yi imani ba. Kenan dan sun kin imani da kai, kai haƙuri kawai. Haka ɗabi'a su take, dama sun saba. Kenan shine sal bani Isra'ila, tambayi bani Isra'ila kaji, kam atainahum min ayatin bayyina, nawa ne daga mu'jizoji wa'anda muka ba su wanda ke nuna musu cewa Annabi Musa gaskiya yake, amma kuma ba su yi imani ba. Tambaye suka ci. Jama'a, kuna ko muna mun za mu iya zano wasu daga cikin mu'jizojin da aka ba Annabi Musa alaihi salam ya taho wurin bani Isra'ila kuma ba su yi imani da shi. Na daga cikin akwai sanda ko? Sannan kuma akwai ya sanya hannun shi cikin aljihu ya hiddo, sai hannun ya kasance haske. Idan ya jefa sandar shi take zama maciji. Sannan kuma Annabi Musa alaihi salam, sandan nan tashi da ita ne wata rana ya taho yana tare da su banu Isra'ila din, sai ya bugi duci, sai dutsen nan sai ya dace ya hidda wato hanyoyi a tsakanin shi, ko ba haka ba? Wannan sanda kuma ta Annabi Musa alaihi salam, radda Fir'auna ya biyo shi, ga sunan suna ganin kurar Fir'auna tare da mutanen shi suna tahowa, shi kuma nan Annabi Musa alaihi salam gashi nan shi kuma da mutanen shi, sahabban shi sun zo bakin teku. Da ita ne Allah ta'ala ya ce ya ɗauki wannan sandan ya buga teku, fanfalaqa fa kana kullu firqin ka tawdil azim. Sai wannan tekun wato sai ya hidda hanya a tsakiyar shi, sai ya kasance kowane ɓangare kamar wani duci ne sandararre, ruwan sai ya sandare kamar yadda ka san galas, ka san kankara, sai ya sandare haka, sai ya yi hanya wato a tsakiya, kuma hanyar ma ga ta nan wato ta bushe. Kaga duk da wannan sanda Annabi Musa ya wannan aiki. Wannan kaɗan da kenan daga cikin mu'jizojin Annabi Musa alaihi salam. Wata rana Annabi Musa alaihi salam ya taho yana taya tare da mutanen shi, ana tsananin zafin rana, sai Allah tabaraka ta'ala ya turo gizagizai, sai suka yi musu inuwa. Gizagizai suka yi ta tahiya tare da su, suka yi ta tahiya tare da su har zuwa inda suke so. Allah tabaraka ta'ala ya yi magana da Annabi Musa ko bai yi ba? Ya yi magana. Allah tabaraka ta'ala wata rana ya ɗauka wani ƙaton dutse saman banu Isra'ila, ya ce ko dai ku riƙe abin da Annabi Musa ya zo muku da shi, ko mu sako wanga dutsen ya danne ku ya kashe ku. Sai suka ce sun yarda za su yi aiki da abin da Annabi Musa ya zo da shi. Ana janye dutsen kuma suka koma ga aikinsu. Kenan dai har yanzu jama'a ku lura da wani abu. Ai kuna gani a ƙasashen duniya duka baki ɗaya kiristoci sukan zo su nemi izini don su zo su tallata addinin su su yaɗa shi, suna shiga ƙauyuka har inda ku ba ku iya shiga ku musulmi. Ka ganka nan ne duk da yadda kake dai kana talaka ko? Wato ababe da dama kana iya yin su na wahala ko? To inda kiristoci suke shiga don su tallata addinin su, wani wurin ma kai ba ka yi shi. Saboda tsabar ƙoƙarin su tallata addinin su kuma suna da jimriya akan su yi haka. Amma ina aka taba ganin su kuma Yahuda sun zo su tallata addinin su? Eh, suna zuwa su yi likitoci, ko ka gansu wato sun zo sun yi wani coci-coci a ƙasashen ku, ko su yi kaza ko su yi kaza, duk ba su. Haka ne ko? Wai su abin da suke tunani ma su addinin wannan nasu, addinin nan nasu wanda suka sa mai suna Yahudanci, shi da kanshi wannan addinin ma in ma ba ka gada ba ko kana da jinsi da su, bai ma kamata ma ka shiga cikin addinin ba, dan nasu ne su kadai, kuma su Allah ya hiso, ko ba ka suke cewa ba? Nahnu abna'ullahi wa ahibba'u. Su ne ƴaƴan Allah kuma wasu Allah ya fi so. Dan haka ba masu buƙatar wani baƙo ma ya zo ya shiga su, ba su san masu yi yawa. Ko ka gane? Su ba su san ma a shiga cikin addinin nasu ma a yawa ba. Saboda a bari wai kawai wasu su kadai kenan, ko aljanna ce su kadai ne kawai za su samun ta. Saboda shirme da hauka. Amma Allah Tabaraka wa ta'ala ya gama musu magana a wani ya ce kul in kanat lakum ad-darul akhiratu inda Allah khalisatan min dunil mu'minin min dunin nasi fatamannaw al-maut in kuntum sadiqin. Idan ya kasance dai gidan lahira wannan naku ne ku kadai da kuke tunanin cewa wannan addinin naku shi kadai ne masu shi, su kadai ne za su shiga aljanna, to ku yi kurin ku mutu mana. Jama'a, wai duk wanda ya san cewa shi da ya mutu aljanna za ya mi zai tsaya mai yana jira ma duniya? Ai babu. To shine Allah ta'ala ya ce qul in kanat lakum ad-darul akhiratu inda Allah. In dai gidan lahira wannan dama naku ne, ku ne kawai za a sa ciki. Min dunin nasi, koma da bayan sauran mutane banda su, to fatamannawul mauta, ku gurace ku mutu mana. Allah ya ce walan yatamannahu abadan.
Bima qaddamat aydihim. Ba za su taba gurin mutuwa ba, ai ba wanda ma ya kai su wato kin san mutuwa. Allah ya ce wala tajidannahum ahrasan nasi ala hayatin wa min alladhina ashraku yawaddu ahaduhum law yu'ammaru alf sanatin wa ma huwa bimuzahzihi min al'adabi an yu'ammar. Ko ba haka ba? Suna san rayuwar duniya, ba su son su mutu. Kenan su dai aqidar Yahudawa kenan jama'a. Ba ma su tallata addinin su don wani ya shiga, saboda addinin sun ɗauke shi wato na 'yan dangi ne, sai in ka gada. In kai ma haka nan wata ka take wara irin tasu banu Isra'ilawa. Kaga nan wurin bambanci kenan da Kiristoci, su ko ba ruwansu. Kowa suna so ya shiga cikin addinin nasu a dan su yi yawa, da baƙaƙe da warare da kowa, to su ban da su. Kuma dama Allah ya gaya mana wala tajidanna ashaddan nasi adawatan lilladhina amanu al-yahuda wal ladina ashraku wala tajidanna aqrabahum mawaddatan lilladhina amanu alladhina qalu inna nasara. Kenan jama'a, waɗanda suka fi tsananin ƙiyayya ga musulmin duniya, to Allah ta'ala ya ce su ne Yahudawa da mushrikai. Amma waɗanda suka yi ɗan sauƙi-sauƙin ƙiyayya, ba ta da tsanani sosai ga musulmai, to su ne Kiristoci. Su ne Kiristoci. Don haka dai jama'a, wannan aya tana nuna mana cewa Allah Tabaraka wa ta'ala yana so ya gwada manzon shi sallallahu alaihi wasallam kan cewa kar ka dinga damuwa da ba su yin imani da kai su Yahudawa. Cikin tarihin duniya in ka zano waɗanda suka ba Yahudan da ya zo ya musulunta bai da yawa. ‘Yan ƙwarori ne, ba su wuce wato yatsun hannunka ba. To me ya kawo haka nan? Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ka tambayi banu Isra'ilan nan, mu'jiza nawa muka ba annabinsu don su yi imani, amma ba su yi imani ba. Don haka kawai kai ma kakka damu don sun ƙi imani da kai, ba za su yi imani da kai ba, ƙyale su kawai. Allah ya ce wa man yubaddil ni'matallahi, duk wanda ya canza ni'imar Allah Tabaraka wa ta'ala, dan ita kanta mu'jiza jama'a wa ni'ima ce. Jama'a, mu'jiza ni'ima ce, domin ita mu'jiza ita take bambancewa tsakanin maƙaryaci da mai gaskiya. Ita ke bambancewa tsakanin ɗan dabo da ɗan sihiri da kuma annabi. Saboda za ka ga abin da shi annabin za yi, ɗan dabo ba ya iya. Lokacin Annabi Musa alaihi salam da Fir'auna ya sa a tattaro mai di'an sihirin ƙasar shi duka baki ɗaya, aka je aka tattaro gwannai da suka zo da aka karaya aka yi. Nan Musa bai ƙarfin nasu ba. Kinan kaga ita mu'jiza ni'ima ce. Wai Allah ta'ala saboda tausayin shi ne ma da yana son ku yi imani, yana son ku gane inda gaskiya take, sai a sa muku wata alama don ku zan yi gane ga inda gaskiya take nan. Kun fahimta jama'a? Inda an ga dama kenan shi annabi da za a turo muku kenan sai a ƙyale shi ba ya da wata mu'jiza wanda za ku gane shin wai wake wa ma ke da gaskiya. Yanzu mutum nawa ya da awa annabta bayan zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Mutum nawa ya zo ya ce shi ma annabi ne? Ai kaga suna da yawa. To amma irin su wato Musailamatul Kazzab, irin su Al-Aswad Al-Ansi da sauransu, ana zano manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kanshi ya ce wato za a samu wajen mutum 30 a bayan shi za su zo su yi da awar cewa su annabawa. To amma in ka zo ma ka ce kai annabi ne, gashi kuma baka da wata mu'jiza. Mu'jiza shine gagara koyo gagara gasa, wani abin da za ka zama ka kalubalanci duniya ka ce wanda ya isa ya yi irin shi. To kuma kasancewar kowa ba annabin ba ne, ba wanda za ya isa ya irin naka, kai naka daban ne. Ina Allah ta'ala yana ba annabawan shi wannan ne don saboda sauran jama'a su fahimci eh lalle wanga din annabi din, lalle yana da alaka da Allah, lalle daga wajen Allah Tabaraka wa ta'ala yake, dan gashi yana yin wasu ababe wanda mu ba za mu iya su. Daga nan sai mu gane eh lalle wannan annabi ne. Kaga kenan ita mu'jiza ni'ima ce. Allah ya ce wa man yubaddil ni'matallahi min ba'di ma ja'atuhu fa inna Allah, lalle Allah shadidul iqab, wato mai tsananin hukuma. Sai Allah ta'ala ya ce zuyyina lil ladina kafaru al hayatud dunya. Nan suka ce akwai wani abin da za a yi kaddarawa, shine zuyyina lil ladina kafaru hubbul hayatid dunya. Wato su kafirai an ƙawata musu san rayuwar duniya. Shine zuyyina lil ladina kafaru hubbul hayatid dunya. An ƙawata makafirai wato san rayuwar duniya, suna son rayuwar duniya sosai. Shi yasa kullum ita suke ta ginawa. A Kullum ita suke so su samu. Wanda kuma a sha in dai dan wannan rayuwar ce, kana ji kana gani malam, abin da kake gani da idan ka yau wata rana ba za ka gan shi. Abinda kake iya tabawa da hannunka wata rana ba za ka yi tabawa. Abinda ka rubuta da hannunka wata rana sai dai wani ya karanta. Kai ba kana iya karanta sai dai ce Allah sarki. Ko ba haka ba? Wuraren da kake zuwa wallahi wata rana sai dai wani ya je. Inda kake zama wallahi wata rana sai dai wani ya zauna. Inda kake kwanta wallahi wata rana sai dai wani ya kwanta. Kai babu ka. Ka wuce kuma dole ne sai an yi haka nan. Dole dole ne sai an yi haka. Babu wata makawa. Babu yanda za mu yi. Babu wanda yake son mutuwa. To amma kuma haka take. Sunna Allah ce tabaraka wa ta'ala. Walau kanat ad-dunya tadumu li ahliha lakana rasulullahi hayyan wa baqiya. Walau ishta alfan thumma alfayn ba'daha fala budda min yawmin tasiru ila al-qabr. Inda duniya tana dawwama ga wani da ta dawwama ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da manzon Allah ya kasance yana nan da rai. Shi yasa sai ce kenan walau ishta alfan thumma alfaini ba'da. Ko da zaka rayu shekara 1000, a ce ma shekara 1000 aka baka. Mun gane ku? Summa alfaini ba'daha, kuma sai a ƙara ma 2000, sun zama nawa? 3000. Shekara 3000. Yace to fala budda min yawmi, babu makawa wata rana sai ka kasance tasiru ilal kabar, ga kacan an tai da kai kabari. Dan karewa zas, karewa zas. Dan duniya yanzu shekara ta nawa? Shekaru ne dubunnai, shekaru ne dubunnai. Yanzu kaga shi yasa kenan Annabi Musa alaihi salam, lokacin da aka turo mai mala'ikan mutuwa ya ɗauki rai shi, da ya taho wajen ɗaukar rai na Annabi Musa alaihi salam, to kaga mala'ika shi ba sai ya tsaya ya nemi izini ba ko ya ce in shigo ko kai ya shigo, shi shigowa zai kuma ta ko ina yana ya shigo. Shi kuma Annabi Musa alaihi salam da ya gan shi ya ga bai nemi izinin shi ba, shi yasa Annabi Musa ya mare shi, yan mai wani irin mari sosai, sai da idan shi ya hita. Haka ya zo a cikin hadisi. Don haka Annabi Musa alaihi mala'ikan mutuwa sai ya koma wajen Allah, ya ce ya Allah, ka tura ni wajen bawan da baya san mutuwa, baya san mutuwa. Sai Allah ta'ala ya ce ma Annabi Musa, ya ce ma mala'ika Jibril, koma wajen shi Annabi Musa, ka ce mushi ya ɗauki tafin hannun shi ya aza bisa ga jikin ɗan maraƙi. Yanzu duk girman adadin gashin da hannun shi ya danne, hannun shi ya rihe bisa ga ɗan maraƙi, to kowane gashi yana da shekara ɗaya. Kowane gashi shekara. In dai rayuwar yake so ya je ya aza hannun shi bisa ga ɗan maraƙi, duk gashi guda mun ba shi shekara ɗaya. Misali yanzu idan kai za ka aza tafin hannunka, gashi nawa za ka rufe bisa ga ɗan maraƙi? To balle
Sai na je na samu mai dogon hannu ya aje mini.
To ai musamman su mutanen wancan mutanen, saboda ai ya tabbata cikin hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce annabi Adam alaihi salam da Allah ta'ala ya halicce shi, zira'i 60 aka halicce shi. Zira'i 60 ne annabi Adam, wato kaga kenan metar 30 tsawon annabi Adam ke. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to tun daga lokacin annabi Adam, wanda shine farkon halittar dan Adam, to tun daga gare shi ne sai ake ta rage dan Adam, ake ta rage dan Adam, ana dan ƙara rage shi, yana dan zama gajere. Duk wata al'umma sai an dan rage, duk wata al'umma sai an dan rage, har muka dawo yau yanda muke haka. Kaga kenan na gaba gare mu, duk in aka tai ga na gaba gare mu sun yi mu tsawo. Kuma in ka lura ma za ka ga haka nan. Wa'anda ma suka wuce gare mu yanzu nan da shekara 100 sai kaga sun ɗara mu tsawo. Wa'anda ke akwai yanzu za a ga wato ba su da tsayi da to kuma da za su zo kuma baya gare mu kullum sai ga mutanen kawai kamar duk zama suke kamar yan China, yan gajejeru, yan dukulkulai haka, yan Indonesia da sauransu, ko ba haka ba ne? To haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gai. In ka kamanta yanzu girman tsawon da Annabi Adam ke da shi, ka gane ko? To hannun nashi ya ne za a yin hannun? Ai kaga shi ma ba irin namu ba ne.
To wannan tafin hannun nashi shi Annabi Musa aka ce kenan ya aza shi bisa ga ɗan maraƙi. Duk gashin da ya rihe, duk gashin da ya danne ƙarƙashin wannan hannun nashi yana da shekara guda. Sai mala'ikan mutuwa ya dawo ya gaya ma Annabi Musa alaihi salam. Sai Annabi Musa ya ce to haka aka ce? Ya ce eh, haka aka ce in zo in gaya ma. Sai Annabi Musa ya ce to yanzu na ji, bayan haka nan din sai a yi mi? Idan na gama wannan shekarun kenan wanda aka bani din, na danne wato na danne bisa ga wato watan dan maraki, bisa ga bayan dan maraki, idan shekarun wa'annan suka kare sai a yi mi? Sai mala'ikan mutuwa ya ce mai yau sai in dawo mana, sai in dawo. Sai Annabi Musa ya ce a to in dai haka nan ne bai ma buƙata, kawai shikenan yanzu a tai, shikenan kawai sai aka. To tunda kun san su annabawa ana ba su zabi yanzu su mutu, ko ba haka ba? Amma sauran mu gama garin mutane wararen hula ba wanda ake ba zaɓi, saboda an san ma aka baka zaɓi mace za ka kata jama'a, ko ba haka ba? Wallahi aka ce ma in aka ce a ɗaya masu ta za ka ka ina ban shirya ba, a sake dawowa ka ce baka shirya ba, kai dai ba za a samu ran da ka shirya ba. Amma ka diba mana ka gani, su kuma annabawa da an zo aka tambaye su zaɓi sai su ce kawai shikenan. Dibi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Aisha tana rungume da shi hakan ga yana rashin lafiya, da aka zo ko da mala'ikan ya zo yana tambaye shi, Aisha ta ce sai na ji yana cewa ilar rafiqil a'la, ya Allah a kai ni zuwa ga abokaina can sama annabawa. Aisha take cewa ni da ma na san da an ba shi zabi, ta ce ni da ma na san ba zai zaɓe mu ba, ba zai zaɓe mu ba. Ta ce ni da ma na san da an ba shi zabi ba zai zaɓe mu ba, zai zaɓe ta can. Sai gashi sai ta ji yana cewa ilar rafiqil a'la, a tai da ni kawai sama zuwa ga mutane na, zuwa ga ƴan uwana abokaina manzanni wanda ke can sama. Kaga sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai roki ya ci gaba da zama duniya ba, inda ya roki ya ci gaba da zama kuma barin shi za a yi. To amma annabawa kenan, saboda sun san wace irin rayuwa suke yi da masu duniya, ba su yarda ta shagaltar da su. Sun san dama kamar gobe ne dama ta yi za a yi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa shi abin da ya ɗauki duniyar nan kawai kamar kai ne matafi, ka biyo ƙarƙashin wani icce dan ka huta, kana cikin tafiya ka dan huta kuma ka tashi ka ci gaba da tafiya. Wato Abdullahi dan Umar yake cewa kun fi duniya ka annaka garibun aw abir sabil, ka kasance cikin duniya kamar kai bako ne ka zo ga gari. Yanzu da ya zo yana bako gari jama'a, ya kwakwance kayan shi ya aza wasu hulɗoɗi wanda suke na dawama, zai yi ne? Zai yi. Yanzu Allah ce aw abir sabil, ko kuma mai ƙetare kwalta. Yanzu kamar kana ƙetare hanya, kai kwalta wurin tsayawa ne. Duk wanda ka gani bisa kwalta ba kawai da yanda ka gan shi so yake yi maza ya wuce, ba mai son ya yi tsaye nan wurin da ya san wuri ne na matsala, ko ba haka ba? To haka in ji Abdullahi dan Umar yake ce ka kasance ma duniya kamar haka. To su irin wannan rayuwa suka yi, dan haka ba ta shagaltar da su ba. Dan haka in an tashi tahiyya kenan sai su ce kawai a tai, saboda dama sun san da zancen kuma a shirye suke. Amma kai da dama, ko in ce mu da dama yau duniyar mu, abin da duk kake yi wato in an kalla kawai sai aka kamar na mai dawwama ne. Shi yasa kenan sai abin ya zo da matsala, ko ba haka ba ne ba? Haka ne. Allah ya kyauta. Allah ta'ala ne ya ce zuyina lil ladina kafaru hayatud dunya, an ƙawata makafirai rayuwar duniya, suna son ta sosai. Allah ce wa yaskharuna min alladhina amanu, kuma zaka ga suna yin izgili ga masu imani. Ko innal ladina ajramu kanu min alladhina amanu yadhakun, zaka ga suna muku dariya, ana muku kallon kauyawa, to arna kafirai. Kaga yanzu me suka ɗauke mu musulmin duniya? Me suka ɗauke mu? Ai ba su ɗauke mu komai. Musamman ma ƙasashen Afirka da babu ci gaba kuma babu kuɗi kamar yadda suke gani, ko kuma muna da su, muna da kayan kuɗi ne ko ba mu da kuɗi, ko ba haka ba ne? Kenan wato a taƙaice kenan yadda suke mu kallon musamman ma dai baki, me suke ganin shi? Ai ba su ɗauke shi komai ba. Shine wa yaskharuna, suna izgili min alladhina amanu, ga masu imani, ba su ma ɗauke ku komai, suna muku izgili. To shi kam izgili jama'a, ko musulmi ne kai kana izgili ga addinin Allah, wallahi yana kai ga kafirci, ko ba haka ba ne? Wata rana Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya taho tare da sahabbai, ana cikin tafiya. Lokacin nan kuma akwai munafikai. Kasan su kullum an gani an ce munafiki, to tare da musulmi ake samun munafiki, amma tare da musulmai ake samun munafiki. Da aka zo garin Madina, Musulunci ya fara samun ɗaukaka. Annabi sallallahu alaihi wasallam in ya fita yaƙi, tunda aka yi yaƙin Badar an ga yadda ya fatattaki arna, Allah ya bashi nasara. To sai wa'ansu wa'anda suke ganin cewa kai, wanga addinin wa zaman ka lahiya shine ka shigo ƙarƙashin shi, ka zama kai ma ka ba da goyon baya ko da ba har zuci ba, ka dai nuna tare kake da su. Sai su Abdullahi bin Ubay bin Salul suka fara shiga musulunci da shi da mutanen shi. Yanzu an taho za a taya wajen yaƙi, sai suka koma daga baya, sai suna hira tsakaninsu, suna cewa ka wai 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 kadiba, wai wai yaƙi ne wai za mu taya, wai wai an ga mutanen wanda suke masu manyan cikuna kuma masu ɗan karanci, wai su ne wai za su taya su yaƙi. Suna kenan wannan kaga suna aibanta sahabban manzo Allah masu imanin ƙwarai. Su ko da masu yi gungun su daga baya biyan mutane ne suke yi dama, dan dai babu yanda za su yi, dan dai dole dai ne kawai sai sun hito, ba su son hitowa, tunda su ba su son abin da za ya kai su ga mutuwa, tunda ba masu imani ba ne ba, kafirai ne, munafiki ya ne. Shikenan sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wala in sa'altahum la yaqulunna inna ma kunna nakhudu wa nal'ab. Inda zaka tambaye su zaka ji suna cewa wai kawai wallahi hira ce kawai irin dai ta bisa hanya, ka san matahi in yana cikin tahiya yana son haka a zan gidan jawo ga hira a jawo ga, to kawai cikin wannan ne hakan ga muka dan shigo da wannan magana muke dan cewa haka nan kaza kaza kaza. Sai Allah ya ce qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un la ta'taziru qad kafartum ba'da imanikum. Allah ce ku ba da wani uzuri, kawai kun kafirce bayan imanin ku kawai. Da bayan imanin ku na baki, dan wancan imanin ma da suka yi na farko ai shi ma na baki ne ba a zuci ba. To sun kafirce ma imanin bakin ma wannan shi ma sun kafirce mishi. Jama'a, a yanzu za ka ganin har yanzu a cikin musulmai wasu wa'anda muna fatan Allah ta'ala ya sa dai ba munafukai ba ne ba. In aka ga wani mutum da geme ya bar geme kaza kaza, a ce ka ga wani geme kamar dan mansu. Akwai su ko babu su? Akwai su. A kalli wani mutum a ce in aka kalle shi aka ga wani misali magaji da kane, kane ya bar geme, magaji bai bari ba, sai a ce kai kaga wallahi ka tsohon da kanka. Yanzu kaga da an ga shi magajin naka sai a ce ma shi ne kanka. Kaga ka koma kai ne ma magaji kenan, kai ka tsufa. Shi kaga ai ga haɓa shi nan da yake ya hidda wannan ya sassaƙe wannan abin, ai kaga gashi nan shi kenan aka gan shi shi ai yaro. Wannan ba maganganu ba ne ba na izgili, izgilanci ne jama'a. Wai gemin ka waye ce a bar shi? Ni ne nace a bar shi? Kai ne kace a bar shi? Waye ce a bar shi? Annabin mu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Nan wani ake gane san zuciya jama'a. Manzon Allah yayi magana, amma kai ko ga san zuciyarka, sai ka bi naka san zuciya sai ka kyala na annabi. Nan ne ake gane san zuciya, kuma ake gane mutum ba wai bauta Allah yake, bauta zuciya shi yake. Manzo Allah ya ba da umarni, amma kai sai ka ce ni gaskiya ni abin ne ni kawai ni bai mini ba. Ka diba mutum da an ga wandan shi ya dage, kaji ana cewa to shi wanga wando kamar na masu ƙetare wuta. A zan ki cewa a'a, ko kuma ruwa ne zaka ƙetare. Har ma wasu zan ki cewa wanda ma wasu masu sharrin su ma a ce wai kai halan da ka je tisin ne abba isa ba, ka taho in baka wani abin da za ka je ka samu isasshen tisi amma dogon wani ko kuma wanda kanan ka ne, duk ba ana gai ba. Wallahi da ana gai saboda shigantaka. In mace ce an ganta da hijabi a ce ka ganta can da takunkumi, hijabi wai takunkumi. Dan Allah hijabi ba aya gare shi cikin Qur'ani ba? Aya gare shi. Ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minin yudnina alaihinna min jalabibihinna. Umarnin Allah ne, aya gare shi su kutum shi hijabi. To sai ka zo kana izgili da abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba da umarnin ayi. Jama'a, bayi wa duka gaba ɗaya bayin Allah ne, kuma komai na Allah ne, kuma shi da ke da kowa da komai sai ya ce ga yanda za a yi, kuma sai a koma ana mai izgili. To wallahi wannan yana jawo mutum ya koma kafiri. Izgili da shari'a Allah, ko da ba ka yi abin kama bakinka, amma ka fara izgilanci kana ma masu yin izgili, wallahi mutum yana zama kafiri. Kamar yadda wa'ancan suka zama kafiri, Allah ce qad kafartum ba'da imanikum, kun kafirce bayan da kuna da imani. Kenan in dai kai imanin ka bai kai ba, ƙyale masu su yi kayan su, kuma ka san kijin cewa lalle su sun ɗara ka, sun fika, kana roƙon kai ma Allah ya kai ka wannan imanin irin nasu. Ko ba haka ba ne? Wannan shine gamawa lahiyarka, shine gamawa lahiyar mutum.
Shine Allah ya ce wa yaskharuna min alladhina amanu, suna yin izgili ga masu imani ko? Allah ya ce walladhina taqaw, amma wa'anda suka yi imani suka yi taqawa, to su sani fawqahum yawmal qiyama, Allah zai dora su akan su ranar tashi alkiyama. Ma'ana Allah zai yi ɗaukaka ga su mu'minan, Allah kuma ya kaskantar da masu musu izgilanci. Ko ba haka ba ne? Allah ya ce wallahu yarzuqu man yasha. Allah Tabaraka wa ta'ala kuma shine yake azarta wanda ya ga dama bi gairi hisab, ba tare da wani hisabi. To nan ma kenan ya kamata wato mu gane shi arziki kawai kyauta ce ta Allah Tabaraka wa ta'ala. Shi arziki rabo ne na Allah subhanahu wa ta'ala. Kakkai ta ba kanka wahala, kai ta hasada, kai ta kiyayya, kai kana ganin cewa ya aka yi wani unguwanmu guda, wani tare muka taso, wani tare muka fara ikon, wani tare muka kaza, yau ya aka yi zai yi da arziki. Karka damu kanka da wannan. Shi arziki wato rabon Allah ne tabaraka wa ta'ala, shi ke azurta wanda ya ga dama bi gairi hisab, wato ba tare da wani hisabi. Kenan arziki na Allah ne, shi ke ba da shi kuma ga wanda ya so. Ba ruwan Allah ko kai kai shi ma hazaka, ko kai kai shi ma ƙarhi, ko kai kai shi dubara ta nema, ko kai kai shi hanyoyin nema, sai Allah ya bashi kaga kuma kai Allah bai baka ba. Ko kuma kaga Allah Tabaraka wa ta'ala ya baka abin da ya hina shi, kai ma kana da gwargwadon naka, amma shi kawai ya ɗara ka. Duk wannan ba wani abin mamaki ba ne ba daga wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Sai kaga uba bai arziki ba, ɗaya ya arziki, ko ba haka ba ne? Tare da cewa shin shi ɗan yayi uban dubara ne? Yayi uban azanci? Bai yi shi ba, bai yi shi ne ma ba. Ai yaran yanzu ma ai ba su kai iyayensu jarumta ba da jajircewa wajen neman dukiya, ba su kai ba, ko sun kai? Ba su kai ba. Irin wahalar da su iyayen suke jure mata don su samu, ɗayan ba su iya jure mata. Amma kuma sai ka ga yaro da kuɗaɗen da a yau miliyoyin da wasu yaran suke mallaka, akwai manyan mutane da dama wanda ba su mallake su ba. Masu kuɗaɗen garin gama misali wanda aka yi da, a yau yaran da ke da kuɗi, masu kuɗaɗen da ba su mallaki irin wannan kuɗin da ke ga yaran yanzu ba. Haka ne ko ba haka? Eh, miliyoyin da yau wasu yaran suke mallaka ko miliyarorin da yau wasu yaran suke mallaka, to akwai daga cikin masu kuɗaɗen da aka yi wa'anda suka wuce can baya nan da shekaru 50 ne ko 40 ko 30, masu kuɗaɗe ne kuma shahararru nan garin, amma ba su tara abin da wanga yaron yake da shi ba. Ko ba haka ba? To arziki na Allah ne, kyauta Allah ce tabaraka wa ta'ala. Kuma Allah yana iya ba da shi ga baki, yana iya ba da shi wato ga fari, kuma yana iya ba da shi ga arne, kuma yana iya ba da shi ga musulmi. Dan duniya ce ba komai bace ba, Allah yana ba da ta ga kowa. Ko ba haka ba? Yanzu cikin Afirka nan akwai wanda ake lissafawa sai a ce in dai baki ne kai, duk cikin baƙaƙen mutane gaba ɗaya ba wanda ya kai shi kuɗi. Ko ba haka ba? Akwai shi ko babu? Akwai shi. To kuma wataƙila in ka bincika abin da ya fara kasuwanci ɗin da shi baya da yawa, amma me baiwa ce kawai ta Allah subhanahu wa ta'ala. Wani ma zai tashi maraya baya da kowane irin gata. Kai jama'a, mutanen ƙauye nawa suka shigo nan garin Maradi suka zo suka fara nema kuma suka yi arziki kuma suna nan cikin gari. Wani ma daga almajiranci za ya taho karatun allo ya taho, yana makaranta, daga nan kawai an yi ɗan abin da aka cikin karatun kawai shikenan sai ya ɗan kama wata ya sana'a. Shikenan sai Allah ya mai sababi. Ka san shi arziki wa sababi ne. Kawai ka kama wata hanya ne Allah Tabaraka wa ta'ala da ba wai wani ita hanyar matar dame shi ba. Shi da in dai ka kama wani abu kenan ta hanyar wannan abin sai a baka, tunda ba ruwansu za a yi maka ba daga sama. Haka ne. Nawa suka zo wa'anda duk wato galibi mutane ne na garuruwa da ƙauyuka da sauransu suna nan cikin gari, amma Allah ya ba su kuɗi. Kenan wallahu yarzuqu man yasha'u bi ghairi hisab. To tunda kawai arziki na Allah ne jama'a, kenan wajen wa ya kamata mu neme shi? Wajen Allah. Ya kamata kawai mu nemi arziki wajen Allah. Shi ya ba kowa, kai ma kuma yana iya baka, kuma abin bai gagare shi ba, kuma ba ma komai ba ne ba a wurin shi. Wannan shine wallahu yarzuqu man yasha'u bi ghairi hisab. Sai Allah ya ce
كان الناس أمة واحدة فبعث الله النبيين مبشرين ومنذرين وأنزل ليحكم بين الناس فيما اختلفوا فيه، وما اختلف فيه إلا الذين أوتوه من بعد ما جاءتهم البينات بغيا بينهم، فهدى الله الذين آمنوا لما اختلفوا فيه من الحق بإذنه، والله يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم.
Na jama'a, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce kana nasu ummatan wahida. Mutane da sun kasance bisa ga addini guda ɗaya. Me ake nufi da bisa ga addini guda ɗaya? Wato da mutane sun kasance akan tauhidi duka baki ɗaya a farkon duniya, lokacin Annabi Nuhu alaihi salam, lokacin Annabi Adam alaihi salam. Fa ba'ath yanzu wato kenan yanda ayat take, kana nasu ummatan wahidatan fakhtalafu fa ba'atha Allahu an-nabiyyina mubashirin wa munzirin. Kun gane jama'a? Kenan mutane sun kasance wato suna kan addini guda ɗaya. Domin hadisin Abdullahi dan Abbas yake cewa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya halicci Annabi Adam alaihi salam, to duk mutane a wannan lokacin sun kasance wato ƴaƴan shi da jikokin shi, haka aka yi ta tahiya, duk kowa yana kan tauhidi, babu shirka lokacin. Sai da aka samu wajen ƙarni 10. Ƙarni 10 shine shekara nawa? 1000. To daga nan sai mutane suka fara sakin bautar Allah, suka fara kama bautar gumaka. Kuma ka san daga wace hanya aka biyo suka fara bautar gumaka? Wato wasu iyaye ne sai suka ce ga wasu mutane, wa'annan mutanen suna da ƙoƙarin bautar Allah kuma sun rasu. To yanzu abin da ya kamata mu yi, yanzu mu tai can cikin makabarta sai mu yi hotunan su, saboda in muka shigo makabarta wajen mu samu mu ga hoton wane da hoton wane da hoton wane, tunda suna da ƙoƙarin ibada, in muka ga hotunan su sai mu tuno da yadda suke da wato yadda suke da ƙoƙari wajen ibada, mu ma da mun koma gida sai mu ƙara wato himma. Da wannan aka fara. Da haka suna nan, suna nan, suna nan, ko da su wa'annan iyayen suka shuɗe, ƴaƴansu suka zo, sai shedan ya zo ya yi ma ƴaƴan wahayi, ya ce musu wa'anga mutane da kuka gani, abin da iyayenku suke roƙonsu suke yi nan, iyayenku suke zuwa suna yin sujjada, suna yin ruku'i, suna dawafi, suna roƙonsu buƙatu, kuma ku zo ku yi. To sai mutane suka zo suka fara. Kaga daga asali yanda wato aka bar bautar Allah Tabaraka wa ta'ala, to daga nan ne sai Allah ta'ala ya turo Annabi Nuhu. Kun ga dama bayan Annabi Adam sai wa? Ai sai Annabi Nuhu ko? To da aka shiga wannan halin ne sai Allah ta'ala ya turo Annabi Nuhu. Shine Allah ta'ala yake gaya mana kana nasu ummatan wahida. Da mutane sun kasance bisa addini guda ɗaya na tauhidi, babu matsala, ba wata shirka. To fakhtalafu, sai suka yi saɓani dan saboda wasu sun koma bautar gumaka. Yanzu to fa ba'atha Allahu nabiyina, sai Allah ya fara turo annabawa. Wannan annabawa in sun zo mubashirina wa munzirina, suna yin bishara ga wanda ya aikin kirki zai samu aljanna, wa munzirina, suna kuma tsoratarwa ga wanda ya saba ma Allah zai shiga wuta. Wa anzala ma'ahumul kitab, kuma Allah ya sabkar da littattafai tare da su wa'annan annabawa. Jama'a, to kun ga kenan inda aka samu wato saɓani wajen malamai suke ta tattauna wai meye bambancin manzo da annabi, bambancin manzo da annabi. Tunda Allah ta'ala ya faɗe su ya kawo wato wawul aqaf, kama akwai mugayara kenan akwai tsakanin su, wanga ba shine wanga ba, kuma wanga ba shine wanga ba, kama akwai bambanci a tsakanin su. Allah ya ce wa ma arsalna min qablika min rasulin wala nabiyyin illa idza tamanna alqa ash-shaytanu fi umniyati. Tunda Allah ya ce wa ma arsalna min qablika min rasulin kuma wala nabiyyin, kenan nabiyin daban kuma rasulun daban, to me bambancin su a tsakanin su? Kaga wasu su ce shi annabi shine wanda ba a umarce shi bai zanke wato zanke isar da sako yayi da'awa, shi kuma manzo shine aka umarce shi zanke yin da'awa. Wannan tarifa akwai kuskure ciki ko babu? Akwai kuskure ciki. Suka ce saboda ai ba wai annabi ba, har ma wanda ba annabi ba an umarce shi ya zanke isar da saƙon Allah, yayi wa'azi, ya faɗakar da mutane, ko ba haka ba?
To balle kuma annabi a ce kuma annabi wai shi ba a bashi umarnin yayi wa'azi ba. To sai kuma wanda suka ce su suna ganin annabi shine wanda ba bashi wata sabuwar shari'a ba, manzo kawo an bashi sabuwar shari'a. Kenan yanzu shi manzo ya zo da littafi, sabon littafi wanda shi kadai ya fara zauwa da shi. Amma yan dai aka turo annabawa daga bayan shi, to su za su zo ne kamar masu wa'azi ga wancan littafi da aka riga aka ba wancan annabi ya wuce. Sai su ba da misali wato da Annabi Musa da Annabi Haruna. Annabi Musa shine manzo, Annabi Haruna kuma annabi ne. Don haka littafin da Annabi Musa ya zo da shi, shi dai ne Annabi Haruna ke wa'azi da shi, yake da awa shi. To amma jama'a, idan muka ce haka nan wurin kan Allah ta'ala cewa yayi fa ba'atha Allahu an-nabiyina mubashshirina wa munzirina wa anzala ma'ahum al-kitab. An sabkar ma annabawan ga da littattafai. Kenan sai ya zama to su ma annabawan kenan sun zo da me? Su ma sun zo da littattafai. Shi ya sama wasu daga cikin malaman tafsiri irin su Muhammad al-Amin Shanqiti yake tafiya kawai akan cewa kawai shi dai a ganin shi kawai gaskiya da ɗaya ne, ba wani bambanci. In gane? Saboda a nan ga annabawan kuma su ma an nuna an ba su littattafai. Ko kuma za ka ce ne a'a, littattafan da aka ba su ɗan ai wa'anda sun riga sun gabata ne aka ba su, ba wai sabi ba ne ba. To sai dai in dai ka ce haka ko in ka ce haka kenan shi kenan sai a ce to shi kenan wannan ta'arifin na biyu na cewa shi annabi shine wanda ya zo don ya jaddada, ba da sabon littafi ya zo ba, amma shi manzo shi ya zo da sabon littafi. To Allah ta'ala ya ce wa anzala ma'ahumul kitaba bil haqq liyahkuma bainan nas fi ma ikhtalafu fihi, dan su yi hukunci a tsakanin mutane cikin abin da mutane suka yi saɓani akan shi. Wa makhtalafa fihi illa alladhina utuhu min ba'di ma ja'atuhumul bayyinatu baghyan bainahum. Kuma ba su yi saɓani ba cikin wannan abin da aka ba su sai bayan ilimi ya zo musu sannan sai suka yi saɓani. Kenan jama'a, wato ilimi da kanshi yana sa a yi saɓani, kuma jahilci ma yana sa a yi saɓani. Kun gane? Domin idan ilimi ya zamanto kowa na da ilimi, an tara masu ilimi, kuma ya zamanto kuma babu ikhlasi, kowa na son a san shi, kowa na son a gane cewa shi ya zo da wanga sabon abin, ko wanga magana tunda ba shi ya fara bayyana ta ba, ba ya san ta yi tasiri, to sai ya ki goya mata baya, ko ba haka? Yanzu garin garin misali, in ga wani ga malamai waɗanda suke wato tsohon malamai sun bar wasu abubuwa ba su gayin su don cewa suke yi sai nan gaba, sai aka yi wani yaro shi kuma gashi shi ma ya zo kuma shi ma ya yi karatu, sai ya wani bayanin wannan abubuwan. To in suna so sai ka ji sun fara cewa ai wannan abun ba haka ne yake ba, ai akwai kaza kaza kaza, sai su fara ba ta wannan maganganun da ya fara hiddowa, kuma alhalin sun san maganganun haka nan suke. Ya aka tara masu ilimi malam, wato shi yasa suka ce kenan aka tara masu ilimi in dai ba Allah aka sa gaba ba, to sai kaga wato ana ta samun saɓani, saboda kowa zai ji abin da wanga ya hiddo, tunda ba shi ya fara hiddo wannan abin ba, ba ya san ya goyi bayan wannan magana ko ya nuna cewa wannan magana haka nan take, sai ƙoƙari shi ya saba wannan magana, shi ya tashi daban. To kullum kowane lokaci ana son ikhlas, ko ba ka fara gayin magana ba, wani ne ya fara kawo ta, in gaskiya ce ka ce haka nan take, ko ba haka ba ne? Akwai wani lokaci wasu mutanen ma za ka barin wasu abubuwa suke ba su san a gaye su, sai su ce sai nan gaba. Ko kuma akwai mutanen da za ga shi in ba shi ya fara gayin magana ba, to baya goyon bayan ta kuma baya san ta, dan saboda ba shi aka bari ya fara gayi ba. Inda shi ya fara gayi da ba matsala. Wasu sunnoni ne an ɓoye su ko an sa sun mutu, in aka samu wani yaro ya zo ya fara bayyana su, to sai ya zangi cewa ba gaskiya ba ne ba, ai wannan magana akwai ma saɓani akan, ai wasu sun ce kaza, wasu sun ce makaruhi ne, wasu sun ce ma kaza kaza ne, ya babbata magana, ko ba haka ba ne? Saboda ba shi ya fara yin bayani akan ta. To wannan duka in babu jin tsoron Allah kenan. Allah ya kiyaye mu. To kaga kenan sunan ba su yi saɓani ba sai da ilimi ya zo musu, sai da ilimi ya zo musu sannan suka yi saɓani. Allah ya ce wa makhtalafa fihi illa alladhina utuhu min ba'di ma ja'atuhumul bayyinatu baghyan bainahum. Allah ya ce to amma da suka yi sabanin, fa hada Allahu alladhina amanu limakhtalafu fihi min al-haqqi bi idni. Sai Allah tabaraka wa ta'ala ya shiryar da wato masu imani cikin abin da aka yi sabanin akai.
Dama Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa in tattaqullaha yaj'al lakum furqana. Idan kuka ji tsoron Allah, Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya sanya muku rarrabewa, ko da an yi saɓani wanga sai yana wannan kai, sai Allah ya gwada ma inda daidai take. Kawai shikenan sai ka bi. Da haka ya kasance ma cikin addu'an manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana yin wannan addu'a jama'a. Manzon Allah yana cewa Allahumma rabba Jibril wa Mika'il wa Israfil fatir as-samawati wal ard alim al-ghaibi wash shahada anta tahkumu bayna ibadika fima kanu fihi yakhtalifun ihdini lima ikhtalafa fihi min al-haqqi bi idhnik innaka tahdi man tasha'u ila siratin mustaqim. Manzo Allah yana wannan. Kinan jama'a, fahada Allahu alladhina amanu lima ikhtalafu fihi min al-haqqi bi idhnihi. Allah ya ce wallahu yahdi man yasha'u ila siratin mustaqim. Allah Tabaraka wa ta'ala yana shirye da wanda ya ga dama zuwa ga tabarki wanda yake so. Amma nan da aka ce Allah yana shiryewa zuwa ga tabarki, yana shiryewa wato bisa ga tabarki wanda yake na daidai ga wanda yake so yake shirye da shi. A wannan an ambaci kenan, wato aya ta ambaci mashi'a ta Allah Tabaraka wa ta'ala. Amma kuma ka sani duk wanda ka gani bisa shirya, to sai mashi'a guda biyu ne sun haɗu. Shi ma yana son shirye, Allah yana son shirye, sai a ga mutumin ya shirye. Kun gane? Wato nan wurin Allah Tabaraka wa ta'ala yana shiryar da wanda ya ga dama, kuma shi ma mutumin ya ga dama shiryar. Ina ba ta mun gane. Kina Allah Tabaraka wa ta'ala baya batar da wani mutum wa ƙarhi da yashi. To kenan meye amfanin da Allah ta'ala ya ce wa hadainahu najdaini? Meye amfanin da Allah ta'ala ya ce inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura? Allah baya kama wani mutum ƙarfi da yaji Allah ya batar da shi da ƙarfin tsiya, wato dan dai kawai dai a sai ya kasance shi ma mutumin dama shiri, wato dama batan ya zaba. Kun gane jama'a? Eh, sai ya kasance shi ma mutumin wato batan ya zaba. Shi yasa kenan ai kaga mai adali yana cewa wala yaqulu hatta yahdini Allah fa innahu min alamati shiqai wal khuzlani wa tamsil basirati. Ba yiwa ka ce ko sai Allah ya shirye daga kai wani ƙoƙari kai da kana neman duniya, da kana son ka samu aiki, da kana son ka samu a ɗauke ka karatu a wata jami'a, shin gida kai zaman ka ko sai da kai ta zuwa? Da kana son kai kuɗi ba sai da kai ta taya kasuwa ba? To kenan wannan ya nuna kai ma kana so, daga nan sai kuma a taimake ka sai ka samu abu. To haka shari'a ita ma in kana son ta kama hanyar ta kake, sai Allah ta'ala ya datar da kai. Sai Allah ya ce
أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يأتكم مثل الذين خلوا من قبلكم مستهم البأساء والضراء وزلزلوا حتى يقول الرسول والذين آمنوا معه متى نصر الله ألا إن نصر الله قريب.
Allah ta'ala ya ce am hasibtum, wato ko kun yi tsammanin an tadkhulul jannata, kawai ku shige aljanna, walamma ya'tikum, alhalan kuma har yanzu bai zo muku ba, mathalul ladina khalaw min qablikum, irin abin da ya samu wanda suka wuce a gaban ku. Kun yi tsammanin kawai shikenan ku shige aljanna, alhalin har yanzu irin wahalhalun da waɗanda suka wuce gaban ku, irin wahalhalun da suka same su, ku ba su same ku. Sai Allah ta'ala ya fara gaya maka to su wanda suka wuce gabanin ku masatumul ba'sa'u, talauci ya shahe su, sun yi fama da talaucin tsiya, wadarra kuma sun yi fama da rashin lafiya iri daban-daban. Allah ya ce wa zulzilu, an girgiza su, an girgiza su, jarabta iri daban-daban, har sai da aka kai ga matakin hatta ya kula rasulu walladina amanu ma, har sai da aka kai ga matakin annabi ne za ka samun shi da shi da wanda suka yi imani tare da shi suna cewa mata nasrullah, ka yaushe ne taimakon Allah zai zo mana? Mun sha wahala, mun sha wahala, mun sha wahala, wai yaushe ne taimakon Allah zai zo? Kun gane jama'a? Kuma shi wai wannan annabin da ake magana ba da shi don suka imani tare da shi, a'a, ba wai dan suna da shakkun cewa taimakon Allah ba zai zo ba, suna ganin wato an jima an bar su cikin jarabawa, sun daɗe ne. Wannan aya jama'a karatu ce ga matasa.
Domin galibi za ka samu wato shi matashi sauri gare shi da gaggawa. Yana son kawai dandanan ya yi mazahaba kawai yau shi ya aka yi shi har yanzu shi bai yi kuɗi ba, wai da ya fara kasuwa shi so yake da ya yi shekara ko kuma ma da ya yi wata 6 ya fara hidda zakka saboda ya yi kuɗi, ko ba haka ba? Haka yake so. In neman ilimi ma za ya farawa da ya yi 'yan watanni, haɓa yau ya aka har yanzu ban kai ga Alhaji har yanzu ban kai ga shehi wani ba. Shak. Shi ma ya kamata a ce shi ma shak ne, ko ba haka ba? Duk abin da yake to gaggawa. Shi baya kallon gwagwarmayar masu gwagwarmaya inda suka yi har suka kai inda suka kai. Yanzu duk matashin da ka tambaye shi ya kai kana son ka zama Alhaji wani, sai ya ce ina so. Ƙwarai kawai hakan nake so, ni ma in zama Alhaji wani ko dubite wani ko minister wani ko shugaban ƙasa wani. Sai a ce mai to tsaya ka shi, bari ka ji hanyoyin da ya biyo, sai da ya yi kaza, ya dawo ya yi kaza, ya dawo ya yi kaza, ya dawo ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza, sai ya ce a'a ni ba na son wa'annan. Shi sama dai yake so can dai, inda aka je dai ake shan daɗin nan kaɗai yake so. To ai sunna Allah jama'a, ai ba a shan daɗi ba a sha wahala ba. Haka ne ko ba haka? Haka ne, sunna Allah haka take. Kuma wallahi malam, in aka biyo da kai ta wannan hanyar ka ma gane daɗin daɗi ne. Ko ba haka ba ne? In kawai aka baka saman baka san nan ƙasa ba, wallahi ba ma za ka gane daɗi ba ne ba. Sai ma ka dinga jin kawai aikin banza ne ma. Sai ran da ya kuce ma sannan gane ko me ake ciki. Haka ne ko ba haka? Haka ne. Kenan wannan aya Allah yana nuna mana cewa annabawa waɗanda aka yi, waɗanda suka wuce gabaninmu, an jarabta su, an jarabta su, hatta ya kula rasul, haka ji annabi yana cewa da shi da masu imani tare da shi sahabban shi, yana cewa, suna cewa mata nasrullah, kai yaushe ne taimakon Allah kawai za ya zo mana jama'a, mun fa sha wahala ba ai karama, talauci, ha, rishin lafiya, ha, wahalhalu, yaƙe-yaƙe, sun yi yaƙi, sun yi yaƙi. Sai Allah ta'ala ya ce ala, ku saurara, ku saurara, ku saurara, inna nasarallahi qarib, nasara Allah kusa take, ta kusa zawa, ku dai ku ci gaba da aiki. Kenan duk wanda ke neman wani abu jama'a ya kamata ya haƙuri ya dage. Kai ta yi, kai ta yi, kai ta yi. Kullum duniya ta jarumai ce ba ta ragaye ba. Duniya ta jarumai ce ba ta ragaye ba. Rago babu abin da za ya samu, ko babu abin da za ya samu, ko ba haka ba? Babu abin da za ya samu. Duk wanda ya doge akan neman wani abu to sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya bashi rabon shi cikin wannan abu. Kai yanzu neman ilimi ne kake so kake ka sami ilimi. Zai yiwu a ce ka shekara 10 kuma ka samu komai cikin shi ba? Shekara 10 kana karatu kuma ka samu komai ba? Ba zai yiwu ba. In ma dai baka kai inda kake so ba to ka samu rabon ka, ko ba haka ba ne? To neman kuɗi ma ya haka nan. In ma ɗan siyasa ne kai haka nan. In ka shekara 10 kana yi to za ka kaci tazara. To amma kawai kake son kai abun bilis, ba haka sunna Allah take ba, ba haka Allah ya tsara duniya ba. Sai an sha wahala. Shine kenan hatta ya kula rasul wal ladina amanu ma'ahu mata nasrullah, sai Allah ya ce mi ala inna nasrullahi qarib. Ku saurara, nasara Allah din tana nan kusa. Domin fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Wannan kenan mun zo ƙarshen wannan aya ko nan ya kamata mu kwana saboda lokaci. Akwai ɗan jawabi da ya kamata mu yi ma mutane jama'a, sakamakon cewa wannan bawan Allah wanda ya karɓi musulunci a jiya, bayan mun tashi daga karatu wasu daga cikin uwa suka ce ya kamata a ce a ɗan taimaka mishi da wani abu gwargwadon hali. Kuma yana da kyau jama'a bari ku saurare ni da kyau ku shi. Wannan bawan Allah, inda hanyar da ya hito da wajen wa'anda ya hito, inda ba nan ya hito, wallahi da ba za mu karɓi lamarin shi da muhimmanci ba. Saboda mu mun saba ganin wa'anda suke zauwa ma su ce za su musulunta, ashe ya musulunta ya hiso biyar kayan nan. Ana samun irin haka ko ba a samu? Ya karɓi kalmar musulunci, ya zo Magama ya karɓa, ya zo Ɗan Isa ya karɓa, ya zo nan Maraɗi ya karɓa, nan ma Maraɗin ya karɓa, wurare daban-daban. To shi musuluncin nan guda nawa? Shi wancan wanda ka fara amsa, shi warwarewa yayi da zaka sake amsa wani. Ko ba haka ba ne?
Mun saba ganin ire-iren waɗannan ibtila'o'i hatta a can masallacin sahaba. Sai a wayi gari ma mutumin ma ɗan damfara ne. Akwai mutumin da ya zo ya musulunta, daga baya aka yi bincike aka gama fasfunan mutane ma waɗanda duk ya sato tare da shi. Sai da lamari ya kai kwamsiriya. Amma me yasa wannan muka ba da wani abu wato na yarda cikin lamarin shi? A'a, tun da dama shi nan yake zaune kuma an kawo shi ne dama saboda gudanar da aikin kiram ne suke yi kenan nan wurin, nan complex. To tunda yana nan ne suna yana wannan aikin, kuma su waɗanda suke tare da shi kaga dai ba zai fita daga hannunsu ba, ai ya koma wani wuri kuma ya ce kuma zai je kuma wani gari kuma can ma ya musulunta, kuma ya je wani gari can ma ya musulunta da a bashi kuɗi, kuma ya je wani gari dan ya musulunta can ma a bashi kuɗi. Ko ba haka ba ne? Tunda shi aiki ne kawo shi wajensu kuma nan yake wajen su zaune. Duk abin da ke akwai kuma su za su sanar da mu, za su gaya mana. Saboda shi wannan wanda ya zo da shi makwabcinmu ne. Shi yasa muke da wani abu wato na yarda a tare da lamarin nashi. Kuma muke roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa haka nan ɗin ne kuma gaskiya ne. To babu laifi idan akwai wanda yake da abin da Allah ya hore mishi na a haɗa mai wani ɗan taimako da za a bashi, a bashi. Wanda kuma yake ganin cewa bai shirya ba, wanda yake ganin cewa ko sai gobe in Allah ya kai mu, shi ma yana iya gobe in mun zo kenan, wanda bai da halin yin wani abu yau, gobe in Allah ya kai mu kenan sai a taimake shi da wani abu. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba da ikon taimakawa. Muna cikin wannan kwanaki wanda suke masu albarka. Allah subhanahu wa ta'ala zai lullunka ma kowa.